Yasa ahli sunna wato su suka fi dukkanin mutane tausayi da san alkhairi ga al'umma, domin su kullum ƙoƙarin su su haɗa ka da Allah, su haɗa ka da manzon Allah, su mai da kai zuwa ga Allah, su mai da kai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabanin yan bid'a. Yanzu ko da raddi za ga Ahlus sunna yayi ga wani dan bid'a, to tausayinsa ne da jin kai da san alkhairi, dan wannan dan bid'a kada ya hallaka ya dawo kan daidai. Waɗanda suke ruɗuwa da shi kar su ruɗu, su gane cewa wannan abin da ya barna yi su ma su dawo kan daidai. Shi yasa ƙaryar da Ibrahim Makari ya kuntuma da tafargazar da yi, mun gane ba, da shashanci da shirme, abin da muka faɗa kansa tausayi ne, saboda ya dawo kan daidai. Masu ruɗuwa da shi wawaye jahilai kar su ci gaba da ruɗuwa da shi, su gane cewa shugabansu jagoransu ya kuntuma ƙarya. An gane ba, yayi kwaribi, yayi shirme. Abin takaici kuma wai da sunan ilimi, da sunan an sani. Amma su kuma zaka ga in za su da martani sai dai su yi cin mutunci, su yi kage, su yi shari, tunda su ba wai alheri suke nufi da kai ba, to sai ka suke ba. So suke kai ta zama cikin bata dan ka zama bawa gare su. Shi yasa su sai zagi, maimakon sai Allah ya saka ma da alkhairi, su yi godiya, su yi addu'a ka haska musu. Yasa sai zagi, sai ƙarya, sai kage. Wato abin ban mamaki, mutum yana da awar cewa shi sufi ne, amma ka same shi yana kuntuma ƙarya kuma har ya yi rantsuwa. Yanzu ka ɗauki littafin Awariful Ma'arif na As-Suhrawardi, kaga yadda yake bayani yadda sufa yake, to wannan zaka ce kawai shakiye ne, fajirai ne. Inda su Aljunaid za su bayyana, ai bulan za su riƙe musu. Kana da awar sufanci kaiwa kai sufi ne, amma kana ƙarya, kana yin rantsuwa kan ƙarya, kana kuntuma ƙarya da sauransu, saboda kare barna da tafarki wanda yake na bata, a lokacin da kuma wanda yake yi maka raddin so ke dawo ka, ya dawo da kai kan daidai. Kuma kai Ibrahim Makari, ai ka riga ka sani lokacin da Abdul Muttalib Gusau ya kirawo ka a waya, ya yi rikodin Allah Ibrahim na kirawo shi, nace sai ya baka haƙuri. Kuma haka aka yi, aka kirawo ka, ya baka haƙuri din, ya baka haƙuri akan abin da ya maka. Ashe kaga ba manufa bake tunan ta wani abu ko ta haushi ko da ba, manufa ce na ka kunduma ƙarya, ka yi tabargaza, ka yi shirme, ka yi kwari'i a fagen ilimi na ka dawo kan daidai. Kuma saboda wawaye ƙazamai waɗanda labari ya zo mun cewa kai kake sa su ma suke wannan zage-zage. Amma mu kaga wanda suke girmama mu sa su muke su baka haƙuri da abin da ba cin mutunci ba ne ba, kawai iya dai an yi rahoto ne ba da izinin ka ba, amma ka ce kuma lalle sai an baka haƙuri tunda ba a sanar da kai ba, kuma aka baka haƙuri. Wa tambayi Abdul Muttalib ba Quraishi, sirikin Sheikh Jalil Al-Mubarak insha Allah, Sheikh Abdul Wahab Abdullah, wannan bawan Allah ina kaunarsa ƙwarai da gaske, yana da kima da daraja a wurina mutuka. Insha Allah wa abuna sheikhun kabir kenan. To sirikin sa ne shi wannan matashi a Abdul Muttalib, yana daga cikin masu da'awa. Ku tambaye shi zai gaya muku. Da haka shine manufar, ba wai manufa ce ta tozartarwa ba. Amma har ka ji ana girba ƙarya, ana ƙarerai, har wani wai ya dinga ba da labari wai akan ka kai ka ce shi ya haife ka ko gida ɗauka ta su, wanda bai san komai naka ba, amma ya rinka girba ƙarya, yana shaci faɗi, yana ƙarerai, wai ka yi karatu wajen wani ko ka yi kaza, ka yi kaza kan ƙarya, wanda lokacin da kai ke neman ilimin ma shi yana can wani ƙauyen su can Katsina, yana shi masa bai ma san inda yake ba, amma ya zo yana kuntuma ƙarya kuma ana rantsuwa kan ƙarya, maƙaryata. To a Allah shine abin godiya. Duk wanda ya min ƙarya ni ba na da na riga na san ya gama yawo, na riga ya san ya riga ya gama yawo. A gaban misali Abdul Jabbar ba haka yanzu rinka min ƙarya ba, wai na ce masa wata fa'izu, na ce waye rinka ƙarya saboda a ɗauke mutane da kan abin da ake tattaunawa. Inda ce a'a ni ba haka na ce maka bai ce a'a haka ce mu, to kaga sai mu koma shakhsiyya kenan. Ka ce a ban ce ba, to kaga an bar magana ilimi. To daga nan mutane kuma manya sai sa baki ce to tunda abin ya koma haka ko bai karɓi da shi a daina magana, to kaga buƙata biya. To me yasa su ma suke haka? In ka ce Allah ya ce, annabi ya ce, littafi kaza a koma, sai su kunduma ma ashar, sai su ma ƙarya, su ma kage, su ma sharri. Dan ka fito ka ce a'a ba haka ba ne, ba haka ba ne, shikenan kuma yanzu ka bar magana ilimi. To da mai ilimin shi ba su iya shi dole shi sai an je makaranta, sai an zauna gaban malami, sai an ba da lokaci, ba su iya shi ba. Haraka ce kawai ta me ta wanki da cin albarkacin makaranta, shaki shafa, an gane da kyau. To wannan ke da karɓar kujerun Umar wuri a hannun 'yan siyasa, adanci sunatanci, ko kuma alhamdulillah muna da sana'a, bana ma har zakka na yi. To ka gani To kuwa kaga tunda har na fitar zakka ko ka sa ai kuɗin ba ƙarami ba ne. Eh, alhamdulillah, kuɗin ba ƙarami ba ne, kuɗin ba ƙarami ba ne. Eh, tare da muna tare da mutanen kirki, masoyan mu wanda suke ƙaunar komai muka ce su yi, inda suna da shi za su yi, amma ba su sanya muke rayuwar mu ba. Ga Allah Saminu ina tare da shi, ina Allah Saminu, tunda nake kana taɓa cewa gidana ba abinci ko kuɗin makarantar yara na ka bani wani abu? Tunda muke Allah Jamin, tunda muke da kai na taɓa cewa bani da abinci, taimako mun da abinci ko kuɗin makarantar yara ko yana yin rayuwar gida ta yi magana fara ba haka ba. To kaga wannan suna daga cikin mutane da nake ganin su da kima, kuma na gamsu cewa suna yin abin tsakanin da Allah bisa abin da ya bayyana gare ni, wanda in nace su yi za su. To ƙoƙari muke mu rufa kan asiri. To wannan shine. To su kuwa lamari ne wanda ake an mai da shi sana'a, ya zama kasuwanci. To da haka wannan shine abin da ya ba suke wannan zage-zage. Suke wannan zage shi kuma zage ai ba a zuwa makaranta. A titi ma gashi ake tsintarsa, shi yasa za ga kowa iya yi tashi. Amma Allah ya ce, annabi ya ce, wannan shine dole sai an zauna an koya. Saboda haka wajibi wannan shine. Kuma muna jira a nuna wurin littattafai suna nan. Dan uwanka da ka turo ya ɗauka maka bidiyon wasu littattafai saboda wata dangantaka kamar nan ambata jiya, sunansa ma Salahu, ya ce dan uwansa yana nan a First Gate. Kana shiga First Gate ka dan shiga, to za ga wani bene ko akwai ko masu yin hoto ne a wurin ko masu ɗinkuna ne. To ya shi da ya zo ya ce a nan wurin yake. To ban sani ba yana nan yanzu ko ba nan, amma da in dai kaje kace Salahu, to za su iya akwai Salahu ya taba zama wani, ko kuma ka same shi ma yana nan zai ce maka an yaka. Saboda haka kana nunawa kawai ba buƙatar lokaci, kusa da ni yake, tsallaka kawai zai kamar yadda ya zo a wancan lokacin, yanzu ma kawai sai ya zo da mota sai a kwasa. Ka ko da ka samu alheri. A lokutan baya, Aminu, nawa aka ce littafan nan kuɗin su da aka taya? A matakin farko dai. A yau miliyan 80, naira miliyan 80 aka taya su a tayin farko. To kaga miliyan 80 ka same ta bakira, ai kaga insha Allah da duk da dai kuɗa dai abin nan, to na san dai za a ƙara dan warwarewa insha Allah. Na a gyara sha ko. To bi hadha al-qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.